Shin shirye-shiryen Kannywood gaba suka ci ko baya? Suna yi don riba ne ko don faɗakarwa? Bari mu ji daga bakin ɗaya daga cikin masu shirya fina-finan Hausa, wato Yasin Awwal.
Sunana Yasin Awwal. Ni ne na shirya wannan fim kuma ni ne na bada umarni.
Masu kallo sukan kallaci a Hausa Film, yana daga cikin fina-finan da suka daɗe a wannan nahiyar tamu ta Arewa. A daidai wannan lokaci da muke ciki, sai ga shi kasuwarsa ko kuma al'amuransa suna koma baya. Me ya jawo haka?
Ba wani baya da yake koma. Kai ne dai kalli a matsayin baya. Lokaci ne wanda ba mamaki ku a CD kuke kallo ko DVD. Lokaci ne kuma wanda an wuce wannan, sai dai online cinemas da waye.
Wannan shiri na Matar Mutum me yake koyarwa?
To, magana yake akan matsalolinmu na Hausawa yanzu, yadda zaka ga mutum ba shi da ƙarfin da ikon da zai riƙe mace biyu, ɗayan ma da ƙyar yake iya riƙe ta, ka gane ko? Amma maybe albashinsa bai fi 15,000 ko 20,000 ba, amma dama yake jira ɗan kaɗan, da ya samu dama ya ƙara aure, da ya samu dama ya ƙara aure. Za a zo a haifi 'ya'ya a zube su a gari, yara su dinga yawo a gari barkatai, babu ilimi, babu abinci, babu ballantana a basu tarbiyya. So irin wa'annan yaran da ake haifa ake ba su ne suke zama a matsaloli a cikin al'umma. To akan wannan abin ne fim ɗin gaskiya.
To, da ƙarshe za mu so mu ji me fatan ku akan wannan fim
To, fatan mu kawai ba da wani buri ni da ya wuce duk fim ɗin da na yi, duk shirin da na shirya, kawai mutane su kalla su amfana da abin da na kalla, sannan Allah ya bani sa'a na samu riba akan abin da na yi.